Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu. Kasance da mun sabon shirin namu a cikin labaran namu na yamma. Fatan kun lafiya. Masu saurare, a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa shin da gaske ne wato dai Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, ya saka a kama mawaƙin Najeriya Dauda Kahutu Rarara bayan ya fito ya yi masa zafafan kalamai? Masu saurare, ya yi saka gyara zama tare jin bidiyon namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so in ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wani tashar mai albarka da ku yi subscribing tare da nan alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Batu da ake yaɗawa kan jita-jitar cewa da Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, ya saka a kama mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, a mawaƙin Najeriya gabaki ɗaya na 'yan siyasa da kuma dai 'yan biki da kuma dai wato dai masu kuɗi. Masu saurare, a halin yanzu dai al'amuran gaskiya dai Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani bai sa a kama Rarara ba, amma ta ba masu saurare zafafan kalaman da suka fito daga bakin mawaƙi wato dai Dauda Kahutu Rarara. Tabban masu saurare, hakan ne ya jawo a halin yanzu masu ya daga da kawo ga wasu daga cikin 'yan Najeriya da 'yan jamhuriyar Nijar sun fito fili suna wato dai zagin nashi kirikiri, domin tabbar masu kun sani cewa a sa masu saurare bai kamata a ce wato dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi magana kan wannan al'amari ba tsakanin wato dai Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba, shugaban ƙasar ta Najeriya, da kuma dai wato dai fa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani. Amma dai masu saurare, sai gashi kai tsaye ya fito ya yi wato dai zafafan kalamai tare kuma da yin zafafan jawabai game da wannan al'amari da ya faru a Najeriya tsakanin Brigadier Abdurrahman Tchiani bayan ya fito fili ya tona asirai a Najeriya. Shin masu saurare, kuma kanku kuna ganin cewa Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, a halin yanzu masu saurare yana son Najeriya har yanzu ko dai baya son ta? Amma dai tabbas masu saurare, mu a namu lissafin da kuma dai namu tunanin, tabbas masu saurare yana mugun son ta, domin tabbas masu saurare, idan fa har masu saurare kuka yi duba da kuma dai wato dai la'akari kan yadda masu saurare ya fito fili yake gayan abin da ya faru a jamhuriyar Nijar bayan wato dai an kama mugayen bindiga a Nijar, da wato dai masu saurare suke ta wato dai ganin cewa lalle ilalla sai sun sa wato dai an kawo ƙarshen wato dai talakawan Najeriya a dajin nan na Zamfara. Tabbas masu saurare, wannan fa al'amari ya yi matuƙar girma, amma masu saurare, gashi nan daga faɗan wato dai fa gaskiya abin na shirin juyewa ya koma wato dai rigima tsakanin shugabannin ƙasar ta Najeriya da kuma dai jamhuriyar Nijar. Masu saurare, duka daga nan muka ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima. Tun farko sai har labaran, masu saurare, sai dai fa ku yi haƙuri da bosin namu da yadda masu saurare muke shi a cikin hayaniya, yanayi ne ya sa. Masu saurare, masu tafiya sama da sama dace, Allah samu cikin lafiyar imani, amin summa amin mu.